Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Allah, Allah, dan hasken ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah, dan alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah, yadda ka kuɓutar da Annabi Musa daga Fir'auna, Allah, yadda ka kuɓutar da Annabi Ibrahima daga zafi da musiba na wuta, yadda ka kuɓutar da Annabi Yunus daga cikin kifi, Allah, dan hasken Alkur'ani ka kuɓutar da waɗannan mutum ukun daga sharrin Turawa. Allah, dan alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wani musiba da haɗari da ake danno musu, Allah, ka kare, ka katange, ka juya su akan masu turo musu. In dai kai ɗan Afirka ne, ka san tarihi, na rantse da Allah ka san cewa Afirka ba ta taɓa nasara tun da aka ba Afirka dama da 'yancin ƙasa. Afirka ba ta taɓa nasara ta haɗin kai na shugabanni irin wannan mutum ukun ba. Ba na ce ma babu 'yan kishin ƙasa sai su ba, amma nasara ta haɗin kan da aka samu a kansu ba a taɓa yi ba. Tabbas an samu masu son ƙasa da son Afirka wanda suka yi gwagwarmaya a da, wanda Turawa suka yi nasara a kansu, suka kashe su. An kashe su ne, an raba su da duniya, ba don komai ba sai don rashin haɗin kai. Misali, mun yi Gaddafi a Libya, Turawa sai da suka ga bayansa, ba don komai ba domin shi kaɗai yake yaƙi, bai da wanda suka haɗa kai tare. An yi Thomas Sankara a Burkina, sai da Turawa suka ga bayansa, domin me? Ya so ya ga talakan ƙasarsa da talakan Afirka ya bar kuka. Sai da suka ga bayansa, ba don komai ba saboda ba haɗin kai. Patrice na Congo haka ya zama ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin Afirka, sai da suka ga bayansa, ba don komai ba don rashin haɗin kai. Haka Sylvanus na ƙasar Togo, sai da suka ga bayansa, ba don komai ba sai don babu haɗin kai, bai da magoya baya. Haka a ƙasa ta Najeriya aka yi Muhammad Janar Murtala, sai da aka ga bayansa, ba don komai ba sai don rashin haɗin kai. Na rantse da Allah, yadda mutane ukun nan suka haɗa kai, in dai za a ci gaba da yi musu addu'a da samun goyon baya daga 'yan uwana talakawa, 'yan ƙasa, 'yan kishi, billahi al'azi la ilaha illa huwa, gaba ɗaya Afirka sai ta zamanto tarihi, tarihi, tarihin da ba mu taɓa tunani ba. Sai mun daina tsintar kanmu a waɗanda Turawa suke wa mulkin danniya da mulkin zalunci da mulkin sata a Afirka, bi izinin ta'ala. Amma hakan ba zai samu ba, mu talakawa sai mun ƙara addu'a, sai mun ƙara addu'a, sannan sai mun ci gaba da ba su soyayyenmu da goyon bayanmu yadda ya kamata. Sannan dukkanin shugabanninmu na Afirka ya kamata su yi koyi da wayannan bayan Allah, su yi koyi da su kuma su haɗa kai da su. Na rantse da Allah, ba komai ba ne yake tadawa Amurka da Faransa hankali a yanzu a duniya irin haɗin kan waɗannan mutane uku. Ban abin da yake tada musu hankali ba komai ba ne. Kun ga wannan kuɗin da ƙasashe ukun nan suka ce za su fidda nasu, na rantse da Allah shine babban tashin hankali da yake ɗagawa Turawa a zalimai jinin jikinsu da ruwan jikinsu yake hawa. Billahi azim, bai wuce wannan kuɗin da ƙasashe ukun nan suka ce za su haɗa ba. Idan har ƙasashe ukun nan suka haɗa wannan kuɗin nasu ya tabbata kuma ya fito, billahi azim la ilaha illa huwa, in dai kana ɗan Afirka, ko a wata ƙasa kake, ko da kai ba ɗan wa'annan, ba ɗan ɗaya daga cikin wa'annan ƙasashe ukun ba ne, sai ka ji daɗi, abin sai ya ma amfani. Don haka Allah, don hasken Alkur'ani, don hasken ruhin manzon Allah, Allah, don martaba da izza irin taka, Allah, yadda ka kuɓutar da Annabi Ibrahima daga wuta, ka kuɓutar da Annabi Yunusa daga masifa da haɗari ta cikin kifi, Allah, yadda ka kuɓutar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, Ubangijin Allah, ka kuɓutar da waɗannan bayan naka daga sharrin Turawa na Amerika da na Faransa. Don tsarkin mulkinka Allah, ka dafa musu, ka yi riko da hannunsu. Shugabanninmu wanda har yanzu hankalinsu bai karkato kan wannan tsarin ba, Allah, ko suna so ko ba sa so, Allah, ka juyo da zuciyarsu su zama suna goya wa nan bayan naka.
Gwiwa. Allah ka sa Afirka ta haɗe tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah, dan hasken Alkur'ani, Allah, dan hasken Alkur'ani, ka sa wa'annan su zamanto su ne za su zama tarihi na karyewa fararen fata a duniya, dan alfarman manzon Allah. Allah, muna tawassali da sunanka tsarkaka. Allah, muna tawassali da tausayi da rahama da kake wa bayanka. Allah, dan hasken Alkur'ani, dan alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, a Afirka ka halicce mu, a Afirka iyayenmu suke, a Afirka kakanninmu suke. Ubangiji Allah, ba mu san ko ina ba sai Afirka. Allah, duk haɗarin da ke cikin Afirka, Ubangiji ka kare mu, ka katange mu dan hasken Alkur'ani. Duk musiba, duk musiba da bala'i da Turawa ke dannowa akan waɗannan bayan naka, Allah ka zame musu kariya da katanga dan alfarma da martaba ta Alkur'ani. Allah, ba dan mu ba dan halin mu ba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a, 3 ga wata na ainihin 12 na Musulunci, Zulhajji, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, vendredi le 30, wata na 5, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yan uwa musulmi masu albarka, tabbace hakikan muna gode wa Allah maɗaukakin sarki, muna ƙara gode masa wato akan ni'ima da ya ni'imtashe mu ta Musulunci. Kasancewa ka musulmi, wato shi kansa ba kaɗan ne arziki ne ba gare ka, domin da ganin dama Allah ne maɗaukakin sarki ya sanya ka kasance musulmi ba kafiri ba. To muna gode wa Allah, kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na sauke ainihin wato umra wadda muka gabatar da ita a jijibi yau za a cewa. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki, muna ƙara gode masa. Sai dai kira da nake yi zuwa ga al'umma musulmi, musamman ma 'yan Nijar waɗanda suke da kishi na ƙasar Nijar, na ganin Nijar ta kasance shakalla watan sallah. Lokaci ya zo wanda ga mahajjata mun kai kusan 10,000 wani abu a cikin garin Makka na Nijar. Ina ƙara kira zuwa gare ku, ku dage, ku zame damtse, ku ci gaba da yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasar nan tamu ta Nijar. Domin ƙasar Nijar tana buƙatar addu'a, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsayar da wannan ƙasa ne da addu'o'in da bayan Allah suke yi dare da rana. Kada ka rena addu'ar da za ka yi, domin ba a san daga wane baki ba Allah yake karɓawa. Saboda haka mahajjatanmu maza da mata, a dage a ci gaba da yin addu'o'i, a ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya tsare shugabannin ƙasar Nijar, munafukai Allah ya kumyatar da su, Allah ya ɗaiɗaitar da su, Allah ya tozartar da su. Wannan shine abin da muke kira ga al'umma musulmi. Addu'o'in na a yi bayyane, a yi ɓoye, a yi bayyane, a yi ɓoye. In an samu dama a yi a bayyane, in an samu dama a yi a ɓoye, ko da wani lokaci a yi ta yi. Allah maɗaukakin sarki yana karɓar addu'a kuma yana biyan buƙata. Kun ga yadda Nijar ta kasance a farkon al'amari, wanda al'umma da yawa ba su tunanin Nijar za ta tsayu da cinanuwanta ba. To amma sakamakon addu'o'in da ake yi dare da rana, sakamakon addu'o'in da ake yi dare da rana, Allah ya buwayar da ƙasar Nijar. Maƙiyan Nijar Allah ya kumyatar da su, su kansu sun koma mamaki yaya Nijar ta kasance haka. Wallahi ikon Allah na, wannan addu'a ce. Da haka muke kira ga al'umman mu musulmi maza da mata na nan birnin Makka da na gida da na waje, a dage a ci gaba da yin addu'o'i. 'Yan uwa musulmi waɗanda suke kiran mu da waɗanda suke mana message da waɗanda suke mana vocal, suna mana fata alkhairi da kuma baran addu'a.
Insha Allahu ko da wani lokaci za mu ci gaba da kan buƙatocin addu'o'inku ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wanda da ya kire mu da suna yana da buƙatar addu'a, abinda muke da buƙata ka ƙudurta niyyarka ta alkhairi, shi Allah ya sa abin da ke cikin zuciyarka. Insha Allahu za mu ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasanmu, za mu ci gaba da yin addu'o'i ga shugabanninmu, za mu ci gaba da yin addu'o'i ga al'ummanmu. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasarmu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasarmu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara masu lafiya, waɗanda suke da damuwa a cikin zuciyoyinsu Allah ka yaye musu damuwan da suke da ita, waɗanda suke da talauci Allah ka azurtar da su, waɗanda suke da basussuka Allah ka biya musu basussukan da ake biyar su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Muna gabatar da addu'a ta musamman ga ainihin jami'an tsaronmu da suke tsaron ƙasar Nijar, birni da ƙauye. Allah ya tsare muna su, Allah ya taimake su, Allah ya kiyaye muna su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Duk inda maƙiya suka tinkaro su, Allah ya durƙusar da maƙiya. Duk inda suka tinkari maƙiya, Allah ya ba su nasara akan maƙiya. Mai girma shugaban ƙasa kuma Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ya tsare sa, Allah ya taimake sa, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya kare mu da shi daga sharrin masu sharri, da shi da dukkan mambobin da suke dafa masa a cikin wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.